Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Nabila Ibrahim Liman Sifawa. To, sana'o'inmu dai gaskiya suna da yawa, wanda yake da tun farko branch ɗin guda biyu ne. Akwai Bilas Emporium, wanda muna sai da kayayyakin sawa irin laces, atamfofi, shadda, takalumma, jukkuna da dai sauransu, duk wani abu da ya shafi kayan sawa. Sai ɗayan brand ɗin shi kuma wanda kun ka iske muna amfani da shi nan yanzu, wato Food Blends by Umma Adnan. Shi kuma daga jin food kun san kayayyakin abinci ne. Muna sai da niƙaƙƙen abintayye kala-kala wanda ya haɗa da garurruka na masara, na dawa, gero da sauransu. Akwai kuma garin da muke ce ma weight gain powder, sannan ga yaji kun gani, shi ma kuli-kuli ga yana muna da su kala-kala. Sannan muna da small chops, ga sunan su alawan madara, su kwakwameti, ƙanƙan da dai sauransu, ga sunan duk kana gani. Sai kuma ga shi muna mun kawo gurasa, mun kawo ɗan wake, sannan kuma mun kawo ƙwai da ƙwai insha Allah.
Hajiya Ummu Adnan, wannan kasuwancin da kike yi, tsawon wane lokaci kika fara shi?
To, gaskiya dai an daɗe ana yi kaɗan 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 ana yi, kuma sai a bari. Ka san yadda kasuwanci yake ga mata. Sai mun ɗauko kuma kamar da gaske sai kuma mu bari. Amma dai in an ce daɗewar kasuwanci na, kasuwanci na gaskiya ya daɗe sosai tun ina 'yar ƙarama ta. Ina iya tuna kila around SS1 ne ko SS2, babanmu ya ce yana so ya bani jari ni zan fara saisuwa. Sai ni ce mai mini candy, har aka mai da ni 'yar dariya gida. Saboda ni kuma abin yana burge ni in tai da abu makaranta haka in sayar har a bani kuɗi. Shi yasa lokacin na ce mini candy, saboda ina ganin cewa mini candy in na kai ta zan yi saurin sai da ita makaranta. Amma dai yanzu abin ya fara gadan-gadan insha Allahu around 2019 ne zuwa 2020. To, gaskiya irin wannan muna yi, amma dai ba da yawa ba. Ya danganta, kamar in mun samu collaboration da wani foundation haka ko kuma wani organization. In suna son su yi training kila mata domin su koyi sana'a, mukan shigo ciki da ni kuma da sauran business owners haka muna haɗuwa, wannan mai sana'a kala daban, wannan mai sana'a kala daban, sai mu haɗu mu yi wannan program ɗin domin a samu ci gaban mu baki ɗaya. To, za a iya kira ni number waya 08035398150. Sannan ni ba shago gare ni ba, ina nan gidana nan Arkilla Gandu, opposite NDLEA office, kwana na nan da ka shiga insha Allah in ka kira ni za ka samu. To, shawara ta duk bata wuce mata a nemi sana'a. Mata a nemi sana'a, mata a nemi sana'a, ka ji na faɗi har sau uku. Saboda duk macen da bata da sana'a gaskiya za ta yi kallo. Yanzu ka ga misali ni ina aiki, ni nurse ce kuma ni malaman makaranta ce. Ka dai gane malama ce a School of Nursing, amma still kuma ni ga ya kamata cewa in samu ɗan abin hannuna. Saboda salary ba abu ne wanda za a iya dogaro a kai ba, especially mu ga matan aure da muke muna da lalurori kala-kala, ga iyali kuma ga lalura ta dangi. Sosai duk abin da ake so muna basuwa kan tsari kuma muna basuwa ɗaɗɗaya. Ya danganta ga yadda mutum ke buƙata. Ga kwastomomi na gaskiya ina godiya sosai. Allah ya saka muku da alkhairi, ya ƙara rufa muku asiri, ku ci gaba da patronizing ɗinmu. Allah ya biya ya ƙara buɗi na alkhairi.